Assalamu alaikum masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Ni ne naku mai suna Steve J, wanda ke gabatar muku da wannan shiri namu a cikin Russia 2018, wanda Muradi TV ta ɗauki nauyin kawo muku shi daga farko har zuwa ƙarshe. A daidai wannan lokaci mun ɗan tattauna dai da al'umma game da wannan wasa na Najeriya. Duk da dai ba a fara ba, amma mun samo views ɗin mutane game da wannan wasa, kuma ina so ku kasance tare da Muradi TV domin ku samu ku ji wayannan views ɗin Nigerians game da wannan wasa. Muna fata Allah ya bamu Najeriya sa'a a wannan wasa da za a gudanar a daidai ƙarfe 7. Ni ne naku mai suna Steve J. Ku kasance tare da Muradi TV.
Allah ya sa, Allah ya ba mu sa'a mu 'yan Najeriya. Muna kuma musu fatan alkhairi. Allah ya sa yi wasa a gama lafiya. Kuma da dukkan alamu akwai ƙalubale ga 'yan Najeriya, saboda ƙwallon zai iya kasancewa yanda suke da jajirtaccen 'yan wasa manya-manya fitacce a duniya, musamman ɓangaren Argentina. To amma Najeriya ma akwai su, sai dai kuma ƙwarewar ce su sun fi mu iya gogewa, sun fi mu, amma cikin mu ma akwai matasan jajirtattu wayanda suka taso. Saboda haka fatan alheri muke musu, Allah ya sa 'yan Najeriya su winning ɗin wasan nan. Duk da dai wasa an san yadda yake kasancewa. To wasa dai muna predicting Allah da Najeriya za ta yi 2-1. Allah ba mu sa'a. Eh, ina ga kaga ina da Diogo yake, sannan ina da Ahmad Musa, sannan kuma akwai Moses. In Allah ya da su ma za su yi ƙoƙari saka kwallaye a raga.
To shi muna ganin Allah yadda Najeriya ta fara taka ƙwallo sosai. Team din ya fara fuskantar junansu, suna ƙwallo kamar yadda tsohuwar Super Eagles take lokacin su Kanu, su Okocha. Saboda haka tunanina na ganin komai zai iya faruwa, kuma ina sa rai Najeriya za ta ci Argentina insha Allah.
Kamar nawa kenan?
Ina ganin wasan zai zama irin 2-1 ɗin nan ko 3-1 insha Allah.
So kana sa su waye ne za su ci wasan?
Ina ganin Iheanacho da Ahmed Musa da Ighalo, ina ganin za su ci ƙwallo yau insha Allah. Really. Kuma ina taya su addu'a, ne musu fatan alkhairi. Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu sa'a kan Argentina insha Allah. Duk da su Lionel Messi, su wane ne su wane ne, ina ganin mu ma muna da 'yan wasan da za su iya taka leda kamar yadda suke takawa. Insha Allah za mu yi beating din Argentina.
A dangane da wasan nan da za a yi na Najeriya, mu 'yan Najeriya supporter da ko ina muna sare za mu ci Argentina, ba ma draw ba insha Allah. In dai muka buga bal ɗin da muka buga a wancan wasa against Iceland, in dai muka yi wannan squad din muka buga, to wallahi muna ganin ma sai mun ji har semi final. Saboda haka ba ma jin komai, Allah ya ba mu sa, abin da za mu ce kenan.
Sunana Bashir.
So me za ka gaya mana game da wannan wasa?
So abin da zan faɗa, babban abin farin ciki na abin da ya kawo ni kallon wannan wasan, yana da ɗaya daga cikin abin da a matsayina na masoyin Najeriya. Kuma wani abu na biyu, da ina tsoro, yana da ɗaya daga cikin abin da yake hana ni zuwa kallon wasan. Saboda dalili shine a matsayin sauran ƙasashe da ake ganin sun shahara sun zama wasu. So amma wani iko na Allah shine, so kamar wasan da ya wuce wanda Najeriya ta ci biyu, wanda na tsaya na kalla, amma wasan farko ban kalla ba sai labari, sai cewa Najeriya ba su iya bal ba, ba su iya komai ba, kaza kaza. So amma wasa na biyu da na zo na kalla, sai nuna mun cewa ashe Najeriya sun kai wani limit, sun iya abin da ake magana na cewa ba su iya ba, ba haka ba ne. So kuma kamar wani abubuwa da muke gani a social media na cika baki da sauran ƙasashe suke yi, kamar bini da kai magana a ce Messi kaza ko wane ne da sauransu. So sai muke ganin shine a matsayin abu na farko shine abin alfahari a wurinmu shine Ahmad Musa a matsayinsa ɗan Kano, kuma bayan ɗan Kano a matsayinsa na musulmi. So muna alfahari da wannan abun, yana da ɗaya daga cikin abin da muke fatan alkhairi ga shi, musamman shi Ahmad Musa da sauran 'yan wasan Najeriya. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya sake bashi sa'a ya yi abin da ya yi fiye da na baya. So don haka muna roƙon Allah, Allah ya bawa Najeriya sa'a, Allah ya sa abin da ba a taɓa tunanin, inda ba a taɓa tunanin za ta je ba, ta wuce haka. So kuma kamar wani abubuwa da da ake ganin cewa ba za su iya wani abu ba, sai gashi Allah ya nuna ikonsa.
Kamar yadda ake magana, su Argentina suna magana dole ne ma sai sun ci Najeriya. To wanda mu kuma mun ce in Allah yadda mu kuma sai mun ci su da izinin Allah. Mu a wurin Allah muke nema, su kuma tunda suna ganin su suka isa, su suka iya, to shikenan, ga mu ga su. Mu muna roƙo a gurin Allah, su kuma da iyawarsu. Muna fatan alkhairin Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara. Amin, nagode.
Ya, assalamu alaikum. Sunana Coach Muhammad Baba.
So me kana ganin zai iya kasance a wannan wasa?
Eh to, komai zai iya faruwa, amma da dukkan alamu dai muna yi wa Najeriya fata alheri, saboda muna da chance guda biyu ne, ko mu ci ko mu yi draw. Su kuma Argentina dole sai sun ci mu za su qualify. Mu kuma ko goalless draw muka samu, ko score draw muka samu, ko winning Najeriya ta samu, za mu iya qualifying insha Allah.
So kana gani a predictions ɗinka nawa za a yi tashi wasa?
Eh, gaskiya is a very tough match. Ba zan iya faɗa a prediction ba, amma kullum ina wa Najeriya fatan alheri cewa ko da one goal mu samu, at least we have two chances, either we play draw or win the match. I pray for Nigeria. Muna so da insha Allah mu samu Nigeria ta win match ne, amma predicting dai gaskiya ina so mu ci ko 1-0 ko 2-0, haka dai nake so to my own view mu ci.
Gaskiya dai ni a tunanina, to ba mu san dai, ba san mun ci to ba sai miya ta kare. Amma dai muna tunanin watakila za a yi 3-2. Eh, watakila Najeriya za su iya cin Argentina uku, Argentina su ci biyu. Eh, haka dai muke sa rai.
To me za ka iya gaya mana game da wannan wasa?
Abin da za mu ce mu dai, wannan wasa in Allah ya yarda muna fata Allah ya ba mu sa'a fiye da ma na baya da muka yi. Allah ya ɗora mu a kansu. Shine abin da za mu To gaskiya ina ganin dai ko da za mu ci su, bana jin za mu ci su irin da yawan dan fa su ma Argentina a duniya ba ƙaramin kulab ba ne.
Za a tashi wannan wasa?
Mai yiwa sai dai ko 1-0 ko 2-1 ko a yi 3-2, ya danganta dai, amma in Allah yadda dai za mu ci su. Mu dai ko 1-0 ne mu ci su, mu dai mu samu 3 point din.
Yau dai ranarmu ne na 'yan Najeriya, kuma muna sa rai cewa mu a Russia mu ne masu Russia. Jirgin nan da yake Russia, mu ba mu za mu hau ba. Messi ne da duk 'yan Argentina za su hau motan nan su koma garinsu in Allah ya yarda. A yau muna addu'a cewa inda Allah ya mana Ahmed Musa ya sa duk kowa ya ji daɗi a Nigeria, muna sa rai cewa kowaye, ko Ahmed Musa ne, ko Moses ne, ko Iwobi ne, kowaye ci, muna gan cewa shi ne yake sa dukan mu 'yan Najeriya mu zaman ɗaya. In Allah ya yarda, yau Najeriya za mu zaman ido a duniya a kan ƙwallon duniya. Mun gode.
A daidai wannan lokaci an fara wasan Najeriya kenan da Argentina, kuma muna fata Allah ya bamu Najeriya sa'a a wannan wasa da za a gudanar yanzu nan a haka. Ku kasance tare da Muradi TV domin mu kawo muku kasancewan yanayin wannan wasa. Ni ne naku mai suna Steve J. Ku kasance tare da Muradi TV.
Ga wasa an fara, to amma bisa dukkanin alamu dama mu tun kafin a fara muna yi wa kanmu da kanmu mu 'yan Najeriya kyakkyawan zato cikin ikon Allah. Dan gashi zuwa yanzu ma magana da nake ma ina kyauta zaton mun jefa ƙwallo ta ɗaya a raga.
Muna kishin Najeriya.
So kana ganin nawa za a tashi wannan wasa?
Eh, ni a gaskiya a nawa kyakkyawan zaton, insha Allah cikin ikon Allah, dan nayi addu'a kafin in shigo, cikin ikon Allah in Allah da zamu ci wasa biyu ba ko ɗaya.
Players ɗin nan namu su samu training sosai, kuma gaskiya yanayin yadda ake nuna mana bambanci farar fata da baƙar fata, domin akwai gunda ya kamata a bada kati sai a nuna ba za a bayar ba. Gaskiya ya kamata a tsaya shugabanni a gyara wannan matsala.
Alhamdulillah, wannan wasa da muka kalla, abin da ya faru ba mu ji daɗinsa ba, amma alhamdulillah Najeriya ta yi wasa mai kyau, kuma duk duniya ta ga irin abin da aka yi. Wannan mu mun san cewa Argentina ba ƙarfinmu suka fi ba, kuma Allah da muka kirawo mun ga cewa ya taimaka mana. Alhamdulillah, Najeriya ta yi bal mai kyau, kuma mun fi ƙarfinsu. Ga duk a duniya ta kalli yau abin da ya faru na irin danniya da keta da aka dinga mana kasancewar mu mu 'yan Afirka kuma 'yan Najeriya. So ba abin da za mu ce, Allah mun gode maka. Akwai wata dama ta gaba, insha Allah Allah zai nuna mana 2022 insha Allah. Muna da kyakkyawan fata da zato a wajen Ubangiji. Wannan ba wani abu ne, kuma ina kira ga Masoya Najeriya, domin duk ɗan ƙasa na gari ba zai ƙi ƙasarsa ba, ɗan da yake ƙin uwarsa. Muna nan, ba za mu taɓa juya Najeriya baya ba. Duk irin wasan da za ta yi kuma duk irin abin da za ta yi, in Allah ya yarda muna nan tare da Najeriya. Wannan ba wani abu bane ba. Mun san cewa mun ci, mun fi ƙarfin Argentina sosai. Najeriya for life.
Farko dai muna matuƙar farin ciki da yadda players ɗinmu suka yi ƙoƙari, kasantuwar yanayin game ne, kuma ka san daman koyaushe ɗan adam yakan samu nasara wata rana kuma ya samu failure. Ina fatan ƙasarmu za su ƙara jajircewa, players ɗinmu da coaches-mu da dukkanin management da president ɗinmu ya ƙara dagewa akan ganin an samu ci gaba a ƙwallon ƙafa, especially a Najeriya. Kamar yadda muka kasance mu ne giant a Afirka, ya kamata a ce a ƙwallon ƙafa ma muna ƙara taɓukawa fiye da wannan. Gaskiya mun ji daɗi sosai kasantuwar 'yan wasanmu sun yi ƙoƙari, sun nuna hazaƙarsu, sai dai kawai game ne ya zo aka ci mu.
Sunana Muhammad Bashir. To alhamdulillah, babu abin da zamu ce sai dai mu gode Allah da Allah ya ba mu iko ma muka zo muka samu dama muka kalli bal din. Amma magana ta gaskiya ko kwata kwata a FIFA ba sa nuna Najeriya soyayya. Kiriki ake nuna mana kiyayya. Saboda me? Ya za a yi duk abin da za a yi ana ji ana kallo Najeriya sun samu abu sai a hana su? Penalty ne an zo an hana su. To ta yaya za a yi ba za a kashe musu kwarin gwiwa ba? Wallahi 'yan Najeriya sun yi ƙoƙari sosai 100%. Kawai Allah bai ba su nasara ba sakamakon kuma sannan bayan haka da abin da ake musu kirikiri da furi yana yin fasha. To saboda haka babu abin da za mu ce, 'yan Najeriya sun yi ƙoƙari kawai.
Ni ma zan faɗo albarkacin bakina game da wannan wasa da aka yi. Wasa iya wasa ya yi kyau don kyau, amma akwai wasu 'yan kurakurai da aka samu a bisa an ɗan cuce mu a wasan nan, don da ga penalty mun samu kirikiri an gan shi. Ni ban taɓa gana inda aka yi wannan marif zai je duba ya gani gashi kirikiri ya gani ya ga penalty ne, amma a share a nuna mana ba komai. Har wannan ya nuna daman so ake a wannan ɗinmu, a kiliyar ɗinmu, a juya mu. Amma wasa mun yi wasa, an cuce mu iya wuce. Sannan Ahmed Musa ya yi bal iya bal, kuma muna fatan Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya ƙara nuna mana baɗi. Mun kuma 'yan Najeriya mu ci gaba da haƙuri, alfaran mu ci gaba da haƙuri, ba wani abu bane ba. Daman bal ta gaji haka, wata ran kai ne, wata ran ba kai bane ba. Assalamu alaikum.
FIFA wannan assist, video assist referee din da ta sa ba wani amfani ne da shi ba, tun daga clean PK nan Najeriya sun samu, first half da second half an samu, kamar yadda aka ji wasan Portugal bai kai haka ba ma an ɗauka an ba wa Portugal, amma mun samu an hana mu. Shine korafi na akan wannan abu.